Wa ya san gobe? Babi na 40. Bismillahirrahmanirrahim. Tana lafiya Abba. Abin da ya iya faɗa kenan. To shi ma Abban bai takura masa da wata doguwar hira ba, ya sallame shi, shi ma ya fice kasuwa. Gidansa kawai ya sa Nasirun ya kai shi, don bai san kuma mai ya rage masa ba. Tunaninsa ya tsaya cak a harabar gidan. Ma'aikata ne, kowa na masa barka da dawowa. Bai jin ma mai suke faɗa, hannu kawai yake ɗaga musu. Ya sallami Nasiru ya fito daga cikin motar yana shirin shigewa ciki aka sake ɗage gate ɗin gidan. Tsayawa ya yi haɗi da juyowa don ganin wanda aka buɗe mawar. Motar Samira ce wacce ta sake cin ubanta, su huɗu ne cikin motar. Wata daban ce ke driving ɗin, Samira na gefenta sai wasu su biyun a baya. Dariya suke ta sheƙawa, sam ba su ma kula da wani Aliyu ba har suka yo fakin. Har ta fito tana sheƙa dariyarta, kamar wacce aka yi wa albishir ɗin ba za ta mutu ba. Cak ta tsaya tana kallon sa kamar yadda shi ma ya zuba mata ido. Su ma ƙawayen dariyar ce ta tsaya cak. Sun san halinsa sarai baya da kyau. Sun san ɗaya bayan ɗaya suka fice daga gidan. Kai kawai ya gyaɗa ba tare da ya ce mata komai ba. Ya sake kallon ta ya shige ɓangarensa. Ya fi minti 30 a zaune kafin ya miƙe ya je ya yi wanka. Kafin ya kammala shiryawa an yi kiran sallar azahar. Duk wani motsi da zai yi tana manne a cikin ransa. Duk wani tunaninsa na ina zai same ta, ina zai ganta, ina kuma yanzu zai je neman ta. Cikin haka ya yagi tissue fari ya goge fuskarsa. Fararen kaya ya saka ya shirya, ya yi kyau sosai, duk da kana kallonsa za ka karanci bai cikin walwala, duk da kusan hakan yanayin fuskarsa yake, amma wannan karon ya ninka yadda yake da. Ficewa ya kansa tsaye ba tare da ya nemi kowa ba, da kansa ya ja motar ya bar gidan. Sai da ya fara tsayawa a masallacin bakin layinsu ya ba da faralin sallar azahar ɗin, sannan ya wuce kai tsaye Yahaya Gusau ya wuce gidan Farida. Ya ɗan jima a tsaye a ƙofar gidan bai ga gilmawar kowa ba. Har yana shirin komawa sai ga Ɗahiru almajirin Faridan. Da sauri Ɗahirun ya ƙaraso inda Aliyun ke tsaye, don ya gane shi. Cikin girmamawa ya gaida Aliyun, ya amsa masa yana tambayar sa matar gidan na ciki? Ya amsa masa da eh. Alhaji, ko a kira maka ita za a yi? A'a, tambayar ka dai nake so na yi. Aliyu ya faɗa yana gyara tsayuwarsa. To Allah ya sa na sani. Ta yi wata baƙuwa tsakanin jiya da shekaran jiya da yau? Kai gaskiya a'a, don su ma jiya suka dawo daga Lagos ita da mai gidan. Ya faɗa masa cikin bashi tabbaci. Idanuwansa ya rufe yana jin wani abu. Sannan ya buɗe ya saki ƙaramar ajiyar zuciya. Sannan ya ciro kuɗi ya ba ma Ɗahirin. Cikin murna ya amshe yana zuba godiya. Bai bi ta kan godiyarsa ba ya shige motar ya tashe ta ya bar layin. Har la'asar Aliyu Salim na bulayi bisa titunan Kano. Shiga wancan fita wancan. Ko man shi da yake ƙonawa bai damu ba. Ya rasa inda zai zauna bare ya yi tunanin mafita. Gaba ɗaya feeling kansa yake a matsayin guilty. Cikin ruɗanin inda ta tafi yake, ina ta ɓoye kanta haka. Duk da yana ji daga can cikin wani sashe na zuciyarsa na gaya masa she is safe and she is in safety palace. Sai da ya soma ganin gurare daban-daban na ta alwalar sallar la'asar, sannan ya samu ya kashe motar a bakin wani masallaci ya ɗaura alwalar ya bi jam'i. Sai bayan da ya idar ne ya ji cikinsa na ƙugi, sannan ya tuna rabonsa da abinci har ya mance. Ya miƙe ya koma cikin motar tasa ba tare da ya bi ta kan yunwar da ke saɗakar shi ba. Sai da aka yi sallar magariba yana bulayin yawon tituna, sannan ya gano cewa wannan fa ba mafita ba ce. Tunanin matsalar ita ce za ta samar masa mafita da gano masa inda Fadilan ta ɓoye. Ya juya akalar motarsa ya nufi gidansu da ke Kundila. Yana shiga ya tarar da Rabi'a kan dining area ita da Iftihal, Momi na kicin. Da alamu su ɗin ma zaman na cin abinci ne. Da gudu Iftihal ta gangaro tana ihu, "Ye Daddy!" Kamar yadda ta saba ta duƙa ta gaida shi. Ya amsa mata maimakon ya ɗauke ta ya shilla sama yacce suka saba, wannan karon sai ta ga kawai ya shafa saman kanta ya yi hanyar kicin ɗin. Ta taɓe baki kamar za ta yi kuka. Tana kiciniyar rufewa ma ta ji an rufe firiza. Ta ɗago kai da sauri. Aliyun na tsaye yana ɗaɗɗakar ruwa mai azabar sanyi. Sai da ya shanye roba guda Momin na kallonsa. Ta zuba mai ido. Ganinsa take a wani birkice, duk da jikinsa fes yake, kuma ya yi kyau da 'yar cika, sakamakon kulawar da ya dinga samu a China. Amma abinka da mahaifiya, kallo ɗaya ta yi masa ta gano akwai damuwa a ransa. Yana ƙara shanyewar suka haɗa ido da Momin, sai ya kautar da kai ya sanya robar cikin dustbin yana cewa, "Momi, barka da dare, ina wuni?"
Bata dai daina kallon nasa ba ta ce, "Lafiya lau Ali, kun dawo lafiya?" "Lafiya ƙalau," ya faɗa yana jan kujerar filastik da ke kicin ɗin zai zauna. "Mun same ku lafiya?" Ya sake tambayar Momin yana ɗauke kai, don ba ya son irin kallon nan na Momi, nan da nan take naƙaltar mutum. Ita ma sai ta ɗauke kanta ta ci gaba da rufe warmers ɗin ta ce, "Lafiya lau. Tun safe Sumayya ta ce min ta gan ka, shiru-shiru ba ka shigo ba, ko da aka leƙo kuma ba kai a gun." Ta ƙarashe maganar idanuwanta a kansa, kamar tana son jin amsa kenan. Ya basar da zancen ta hanyar cewa, "Rabu da wannan shirmammiyar yarinyar Momi. Makaranta fa za ta tafi amma don gulma ta koma, gida muka ƙarasa kawai." Ta dire warmers ɗin tana cewa, "Ina 'yata Fadila?" Gabansa sai da ya buga. "Lafiya" kawai ya iya furtawa tare da miƙewa, don kada ta sunkuto masa wata tambayar da zai gagara kuɓutar da kansa. Ta waiwayo tana cewa, "A'a, ina zuwa kuma? Zan wuce gida ne Momi." "Ba ku gaisa da Abban naka ba, yana gida fa. Kuma ma na zaci tare za mu yi dinner ko?" Abin da Momi ba ta sani ba, ba zai iya jiran Abban nasa ba, don gani yake kallo ɗaya zai masa ya karanto abin da ke faruwa. Karo na farko da Aliyun ya yi wa Momin ƙarya a rayuwarsa. "Za ni gida ne Momi, za mu yi magana da Muktar. Na baro shi ne da mutane a can waɗanda ban sallame su ba na taho." To da yake ma ƙaryar ba ta karɓe shi ba, sai ya daɗa harɗa suɓul-da-baka ba tare da ya ankara ba. "Ya za ka dawo bayan ba ka sallami baƙi ba Ali? Wai me ke damun ka ne haka? A kunnena fa Abbanka ya tursasa ka zuwa bikin buɗe kamfani, yanzu kuma ka taho ka bar jama'a a can. Baƙonka annabinka fa Ali." Ya yi saurin dosar ƙofar fita yana cewa, "Momi ai ba matsala, Muktar zai yi komai kamar ina nan. Sai da safe Momi. Idan Abban ya sauko ki gaida shi, ina hanya goben." Baki sake ta bi shi da kallo, tana ayyanawa tabbas akwai abin da ke damun yaron nan. Ga shi da shegen zurfin ciki kamar mace, idan ka ji cikinsa to ya ciyo sa ne. Ta ɗan ɗaga murya tana cewa, "Ka gaida mutan gidan. Za su ji Momi," ya faɗi yana barin falon cikin sauri, don kada su ci karo da Ibtihal ta tsaida shi. Har ya koma ya buɗe sashinsa ya shiga ya yi wanka ba wadda ya gani, shi ya ma fi son haka ɗin ma, ya sa ko da sun zo babu abin da zai samu sai ƙarin tension, shi kuma yanzu abin da ke damunsa ya sha kansa fiye da komai. Sai da ya ɗibi kusan awa ɗaya da wani abu sai ga Salima. Fuskarsa ta zuba a ido tana murmushi, saboda sosai Aliyu ya canza. Ya ƙara ja, sumarsa ta sake baƙi sidik, gargasar jikinsa kamar an daɗa mata baƙi, laushi da yawa, ya sake kyau. Ba don Fadila da ta hargitsa masa lissafinsa ba da abin ya fi haka. Haka nan shi ma ya sakar mata fuska don ya zama dole haƙƙinsu ne, don ba za yiwu haƙƙin wani ya danne na wani ba. Kuma matsalarsa ya san ba tasu ba ce, in dai ta wannan ɓangaren ne. Da sauri ta ƙaraso ta zube a jikinsa tana faɗin, "Oyoyo, welcome my dear." Ya ɗan kara ta a jikinsa ya ce, "Thank you, ya muka same ku?" "Lafiya ƙalau, na yi missing ɗinka." Ya ɗan saki fara'a, "Ok, to ai yanzu ga ni, mai zan samu?" Ta taɓa baki sannan ta ce, "Ba komai tunda ai ba yau ka ce za ka dawo ba. Ganinka kawai muka yi tsakar rana. Ni ta windo ma na hange ka ka fice." "Ni ɗin ma haka dawowar ta zo min." Cikin son bin ƙwaƙƙwafi ta ce, "Ko Fadilan ce ta takura sai an dawo?" "Eh" kawai ya ce mata cikin son kashe maganar, don tamkar allura ce a kan ƙurji idan aka tada masa da zancen Fadila. "Amma ban ganta ba, kuma ma ɓangarenta a kulle yake." "Eh" ya kuma cewa don bai buƙatar ta ci gaba da yin maganar. Shiru ya ɗan ratsa ɗakin, kanta na jingine a kafaɗarsa. Kishin Fadilan duk ya cika ta, gani take kamar wani gun ya kuma kai ta don ta huta. Samira ta danno kai har da sallamarta kamar gaske, kai a sunkuye. Duk da haka saboda tsabar neman bala'i sai da ta gasa wa Salima harara. Ai kuwa ita ma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta rama, don ba ƙaramin adashin tsiya suka dinga shukawa ba sanda ba ya nan, kullum sai an raba gari a gidan, sai dai idan garin Allah bai waye ba. Amma kwana suke su wuni suna abu guda kamar karnuka. Suna haɗa ido da Aliyu ya ba ta tasa hararar, ta yi saurin sadda kai ƙasa. Gefensa ta zauna cikin tausasa murya ta ce masa, "Sannu da zuwa, an dawo lafiya?" "Lafiya," ya ce mata a taƙaice, duk sai ta ji ta muzanta. Ta fi kowa sanin laifinta. Gargaɗi mai zafi babu irin wanda bai yi musu ba kafin ya tafi kan fice-fice. Duk da yau ma tsautsayi ne, amma fa kwana biyu ba ta saci fita ɗin ba. Wannan ne satar fitarta ta huɗu, Salima ta yi biyu tana tsammanin ta yi na ƙarshe, tunda ya kusan dawowa ƙasar ba ta san yau ya dawo ba. Shiru ya gauraye falon, kowa da abin da yake saƙawa a cikin zuciyarsa.
Aliyu ya fi kowa nisan kiwo cikin duniyar tunani. "Dear, ya kamata mu je mu kwanta ko?" Salima ta faɗa tana kashe masa idanu. Da sauri Samira ta ɗago, "Kamar yaya?" Cikin ɗaga murya Samira ta tambaye ta. Ita ma ta dube ta ta mayar mata, "Kamar yacce kike kunnuwanki suka ji na ce." Da sauri ta nuna ta da yatsa, "Baki isa ba wallahi, kin yi kaɗan, don yacce kike buƙatar sa ni ma hakan take. Ke bari ma na yi miki dalla-dalla, yacce kike a matse ni na ma fi ki matsuwa." Ta faɗa tana wani gyara zama. Sai kuwa cece-kuce ya ɓarke, dama kaɗan kowacce take jira 'yar uwarta ta taɓo ta. Sak yayi yana kallon su, sai ya zama kamar wani mutum-mutumi. Babu wacce ta yi masa wani abu na a zo a gani a matsayinsa na matafiyin da ya yi wata 4 bai cikin iyalinsa, yanzu ya dawo musu, shegiya shinkafa fara sal da yaji babu wacce ta turo masa ta ce ga shi, amma aƙalla ai ko tsakar dare ya dawo, idan da tunani sa tashi su sama masa wani abu, ko drink ne, to amma ga drink ɗin ma jibge a freezer ɗinsa, su ɗauko ma su haɗa masa da kofi su ce masa ga shi babu wacce ta iya yin hakan, babu wani welcoming na arziki, amma kowacce burinta ya kwanta da ita, ya biya mata buƙata kamar wani inji. Ganin abin nasu ma shirin wuce makaɗi da rawa yake, don har an fara 'yar lakacen hanci, ya sa ya dakatar da su ta hanyar daka musu tsawa. Don idan ba tsawar ya yi musu ba yacce suka kacame babu wacce za ta iya jiyo shi. "Ba na buƙatar kowa a cikinku, duk ku tashi ku bani waje tunda ku ba ku iya kwantarwa da mutum hankali ba, sai dai ku tayar masa. Ko kwana ɗaya ban yi ba cikin gidana amma kun fara sa min ɓacin rai." Tuni Samira ta miƙe, Salima ta rausayar da kai tana cewa, "Amma Aliyu." "Amma me? Please ki bar nan," ya faɗa yana nuna mata hanya. Samira ta sheƙe da dariya tana cewa, "A to, sai ki taso ai mu ɗaye, ki daina naci haka, kowa sai ya riƙe kwaɗayinsa tunda ya ce bai yi." Wani banzan kallo Alin ya watsa wa Samiran yana cewa, "Kin san ni. Kada ki bari mu yi arangama da ke, ba ni da kyau." Ta san hakan kuwa. Tuni ta yi gaba Salima ta bi ta a baya. Yana jiyo kicikicin kokawarsu a bakin part ɗin nasa, ya yi banza da su. Ƙarfe 12 na dare, ya dinga gwada makullan hannunsa a ƙofar har ya samu na ƙofar tata. Ya tura ya shiga ya haska makunnin fitila ya danna duka ƙwayayen suka kama. Ɓangaren ya cika da haske. Ƙamshi falon yake tamkar tana nan. Kamar ba ta yi tafiya ba na tsawon watanni 4 ba. Haka nan komai a killace. Kai tsaye ya shige bedroom ɗinta. Shi ma dai kamar falon cikin ƙamshi yake da tsafta. Gadonta a ɗame yake komai a jere. Pant da brassiere ɗinta ne kawai a gefen filo. Ya ƙarasa a hankali ya haye gadon haɗi da kwanciya. Filo ɗin ya janyo haɗi da rungume shi tsamtsam a ƙirjinsa. Ƙamshi filo ɗin yake kamar a shafa masa turare. Ya sake miƙa hannu ya ɗago pant and brassiere ɗin farare ƙal ya zuba musu ido. A hankali ya manna su a hancinsa yana shaƙar ƙamshin turarenta. A hankali ya shiga sosai cikin zurfin tunani. Yanayinta, halayenta, ɗabi'unta. Haƙuri irin nata, kawaici da yakana. Bai taɓa ganin tana faɗa irin na su Samira ba. Bai taɓa ganin ta tana koda sa'insa da ɗaya daga cikinsu ba. Duk wata sabga tasu ba ta ciki. Shi da kansa a lokutan baya har haushi yake ji idan ya ga ba ta damu da faɗan kishi ba. Ashe so ne. Ashe haushi yake ji yana ganin kamar ba ta son shi ne. Juyi kawai yake yi saman gadon. Jinsa yake tamkar wani maraya. Wani irin kewa yake ji mai zafi da raɗaɗi tana kama shi. Ya riga da ya saba da kwana jikinsu na gogayya da na juna. Ya saba da shaƙar ƙamshinta. Sosai ya sake rungume filo yana sakin numfashi sama-sama. Ya fi awa 2 kafin wani wahalallen barci ya yi awon gaba da shi. Ko cikin barcin ma ba ta ƙyale shi ya huta ba, sai da ta jawo masa yin wanka. Ya dawo bakin gadon ya zauna yana tsane jikinsa da towel ɗinta. Idanuwansa ya sauka kan wani ɗan kyakkyawan madaidaicin frame da yake zaune dirshan bisa side bed. Ya sa hannu a hankali ya ɗauki hoton. Ya zuba masa ido yana kallon ta. Murmushi take yi sosai. Fararen haƙoranta jerarru reras sun bayyana. 'Yar loɓawar da ke tsakiyar haɓarta ta fito sosai. Ya sanya bakin shi saitin lips nata ya yi kissing. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "I love you." Ya ɗan manna hoton a ƙirjin shi. Sai da ya sallar asuba sannan ya baro ɓangaren. Har ya fito ya manta bai ɗauko hoton ba, ya koma ya ɗauko abinsa. Kan side drawer ɗin shi ya kafa sa. Yana shiryawa yana kallon hoton har ya kammala shirinsa tsaf cikin shadda fara tas mai asalin tsadar sai maiƙo take yi da ɗaukar idanu. Ya yi masifar kyau, sai dai fuskar nan a kirtaɓe. Ƙarfe 7 ya fito ya soma da sashin Samira don ita ce a damansa. Yana tura ƙofar ta buɗe alamun a buɗe ta kwana. Kai.
Kai tsaye ya zarce bedroom ɗinta don ya san tana ciki. Yana tafiya yana bin falon da kallo, tamkar ɗakin ajiyar shirgi haka ta maida shi. Daidai ya same ta a saman gado, hannu can ƙafa can.